Suna da makami?
A sunana Kwamar Sunusi Alhassan, shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Jigawa.
To gashi kun yi yunkuri a baya na tafiya yajin aiki, daga baya kotu ta dakatar da ku sakamakon buƙatar hakan da gwamnatin tarayya ta miƙa ga ita waccan kotu. Me mataki na gaba?
A kasan mu shugabannin ƙungiyar ƙwadago na jihohi kusan muna da mataki. Akwai mataki na ƙasa, akwai kuma mataki na jiha. Kuma duk lokacin da irin wayannan abubuwan suka faru, ƙungiyar ƙwadago tana da masana shari'a wanda take zama da su ta ba su shawara. Kuma idan suka ba ta shawara, su wayannan masana bayan sun tafi, ƙungiyar ƙwadago za ta kirayi haɗaɗɗun ƙungiyoyi wanda suke na ƙasa da kuma ƙungiyoyi na jihohi domin su bayyana mata to ga abin da ya faru, ga kuma abin da shawara da masana da lauyoyi suka ba da akan mataki da aka ɗauka ko na shari'a ko wani mataki daban. To a nan ƙungiyar ƙwadago za ta tattauna, idan ta tattauna zanen za ta fitar da matsaya. Idan ta fitar da matsaya shine wannan matsaya za a sanar da jihohi ya ga matakin da aka ɗauka. Wannan abin an yarda da wannan abin ko kuma akwai wani tasgaro na shari'a wanda za a bi domin a kaucewa wannan abin da aka yi. To idan aka fitar da masana shine mu kuma za mu sanar da mabiyanmu na jihohi wanda suke cikin ƙungiyar ƙwadago.
To gashi kamar dama menene babbar damuwar ku ne da ta sa har aka kira wancan yajin aiki a matakin farko?
Yawa, damuwa abin da yasa aka kira yajin aiki shine akwai tun 2015, shekarar 2015, a gwamnati take yunkurin cire tallafi. Kusan za a ga a baya ma har an yi yunkurin zanga-zanga a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Aka zo daga nan baya aka dan daga kafa, ana nan ana nan zaka ji ana dab da zaɓe ma an yi yunkurin wannan na shi ma aka ɗaga kafa. To abin aka ƙara wata 6 kenan aka sashi a cikin kasafin kuɗi. To duk wani abin da ake tafiya ce ake wadda ana tafiya ana tattaunawa. Abin da ake tattaunawa cewa idan an cire tallafin man fetur, to shi talakan Najeriya me zai amfana? Me ake so? Saboda tsari ne na gwamnati, ƙungiyar ƙwadago da sauran ƙungiyoyi wanda suke na ƙasa suna so su san idan ka cire tallafi, to me tallafin wannan me da me shi talaka yaya za a yi da al'umma da ma'aikata yaya za a yi a sauwaƙa masa. An yarjejeniya akan abubuwa da yawa kamar harkar tsarin motocin sufuri wanda zai zama abu ne wanda in ka rasa wannan alternative kenan, in ka rasa na gwamnati na biyan kuɗi mai tsada, to kana da iko ka zo bus tana tsaye wannan motar ka hauta, domin idan ana biyan wancan 500 to kuma kaga wannan zaka iya biyan 200. To duk irin wannan tsarin a tun wancan lokacin ina zato gwamnatin tarayya iya motocin da ta ba da ta fara kawowa ko iya Abuja ba su isa ba. Ana nan an yarjejeniya da ƙungiyar ƙwadago akan cewa za a gyara duka matatun mai na Najeriya. To a yarjejeniyar da aka yi har yau tun daga wannan lokacin ana cewa ana aikin matatun mai, ana aikin matatun mai, amma har yanzu matatun man na Najeriya ba su zama a ƙasa suna aiki ba. Sai ya zama na dama akwai kuma magana na ƙarin albashi. Shi kuma ƙarin albashin wannan, ka san doka ta ƙasa ta ba da duk tsawon shekara 5 za a canja, za a yi review na albashi, wanda kusan ya zo ƙarshen wannan shekarar 2024 ya kamata a yi review na ƙarin ƙarancin minimum wage. Ya zama na minimum wage an abin nan ɗinsa daga 30,000 ya tafi an ƙara shi. To kaga yana ciki dama, to shi ma yana ciki abin da ƙungiyar ƙwadago duk da dama a baya ma gwamnati tana magana za ta ƙara, yana cikin abubuwan da za a tattauna. Ya zama kuma an fitar da wani tsari wanda na palliative wanda zaka taimaka wa mutumin da yake a karkara wanda ba shi baya aikin gwamnati, kuma wannan ƙarin ya sa shi a cikin wani hali da za a tallafa masa harkar sana'a, harkar jari, harkar da za a dan taimaka masa da wani abu wanda zai riƙe a hannu wanda zai taimaka masa domin ya tafi da rayuwarsa. To kaga idan ka duba abin da ƙungiyar ƙwadago take nebi, idan ka taɓa wannan ɓangaren na ma'aikata, to ɓangaren talaka wanda yake ba shi bai san aikin gwamnati ba, to shi ma zaka taɓa shi. To kwatsam wannan abin da ya faru, an ba da kasafin kuɗi da aka sa zai kare ga wannan ƙarshen wannan watan. Abin da ya biya ƙungiyar ƙwadago mamaki, sai aka cire tallafi. Shugaban ƙasa ya ba da sanarwa. To bayan ya cire tallafi, maimakon ita NNPC ta jira ma lokacin yayi, sai ta fitar da price. To ita kuma ƙungiyar ƙwadago sai ta ce ai tunda suna tattaunawa akan wayannan matsaya da za a cimma, to kamata a ce Hukumar NNPC ta mai da farahi yadda yake har lokacin da wannan abin na kasafin kuɗi zai ƙare, kafin nan an gama tattaunawa a san me da me talakan Najeriya zai amfana, me da me ma'aikatan Najeriya, al'ummar Najeriya za su amfana. To ana nan, to shine sai ƙungiyar ƙwadago ta ɗau matsaya cewa idan har wannan hukuma ko kamfani na man fetur bai koma farashi nasa na da ba, shine zai ba da ƙofa domin a tattauna, to ƙungiyar ƙwadago za ta tafi yajin aiki. To kaga wannan shine dalilin da yasa ƙungiyar ƙwadago ta tafi yajin aiki. Wa'annan kuma su ne dalilan da yasa ƙungiyar ƙwadago, saboda akwai tattaunawa a ƙasa, ana tattaunawa kuma duka wancan agreement ne aka yi shi a baya wanda ba a cika su ba, kuma aka zo aka aiwatar.
To wasu ma na ganin kwata-kwata shi fa tallafin nan baya amfana talaka, don haka ma kawai baya da wani amfani, a cire shi ne matsala.
Amma kai da kai ma kanka ka san tallafi yana amfani talaka. Da zaka zo nan gurin nawa ka kashe? Ai duk masu faɗa a baya yanzu sun tabbatar tallafi kowa ya duk wanda zai gaya ma sai dai ya faɗi san rai. Abin da ake magana tallafi, ƙungiyar ƙwadago ta san tallafi yana taimakawa talaka, gwamnati ta san tallafi yana taimakawa talaka, amma tallafi ya kawo wani tasgaro akan yanayin yadda Najeriya take tafiya. Kowa ba wanda zai musanta maka. Abin nufi, to na ji zan cire tallafi, na ce man fetur ƙasashen waje, misali gwamnati ta ce man fetur ƙasashen waje, Kamaru, ina ne suna amfana. To idan ka cire tallafi, abin da gwamnati ƙungiyar ƙwadago ta ce, idan ka cire tallafi, shi talan da ka cire tallafi, ka ce akwai tasgaro a budget ɗinka, yana budget ɗinka yana zuwa kan da kusan tallafi. To idan ka cire shi talaka, me da me zaka maka? Shi ne abin da ƙungiyar ƙwadago ta lissafa, ta ce tana so a yi kaza, a yi kaza. Na biyu kuma, ƙungiyar ƙwadago a cikin tsare-tsarenta tana so a inganta harkar ilimi. Yanzu misali, yajin aiki da abubuwan da jami'o'i suke nema akan su tafi da abin nan ɗinsu, gwamnatin tarayya tana cewa ba za ta abin nan ba. Gwamnatin tarayya za ta ce a tallafin man fetur zan iya biya duk bukatu da za a gyara da jami'o'in Najeriya. Ƙananan makarantunmu za ka ga za a yi ƙoƙari a ga ya za a yi makarantu a inganta su, a inganta su da malamai. Harkar lafiya, ya za a ce mutumin karkara da zai biya kuɗi a mota ya tafi asibiti mai nisa, zamana asibitin da yake duk abin da ya je zai samu, in dan gwaji ne, in menene, in magani ne, ba sai ya tafi wani asibiti ba. To abin da ƙungiyar ƙwadago take magana, a yi wani agreement da gwamnati wanda kusan irin wayannan abubuwan ana faɗa cewa a cire tallafi. Yanzu misali, ba kowa bai san an cire tallafin gas. Da aka cire tallafin gas, me aka ce ma da me da me gas aka yi da tallafinsa? Kaga abin da ake so, yadda dai za a cire tallafin kuma a wani ɓangaren shi talaka ya samu sauƙi a bangarori da yawa, wanda zai san cewa eh, wannan kuɗin nawa yana tafiya ne a gurin wasu, ko wasu ne suke amfana da shi.